Wanda ya ce lokacin baya akwai zaman lahiya za ka yi mashi baki ko kuma za ka yi mashi addu'a. To da Allah na ce muku tun fara magana mu riƙa girmama juna kuma mu riƙa faɗa mu ma juna adalci. Wagga magana da kai ba ta yi ba ko ba gaskiya ba.
Yauwa, kamun ka fara da Allah kaka abin gami yake cewa Malam Haruna lalle abin da yake so yake cewa wata abin nan ɗin nan ba a abin gadin shi, tunda su ma karan kansu wata magana ce ciwo gare ta, kun gane. Wani magana na wallahi dole wata mutum nan bai san sa'ad da take fitowa saboda zahin abin da ciwon abin. Sai dai Malam Haruna a riƙa taushe zuciya, wata magana a riƙa abin nan ɗinta akan tattaunawa da ake yi.
Yauwa, sannan kuma matsalar tsaron da kuke magana cewa da akwai ta kai Haruna, da na adda ita yanzu, to ai yanzu gashi tsawon wata 9 da kun ka zo ai ba ai maganin ta ba. Hasali ma lokacin Bazoum alhamdulillah an samu garuruwan da an ka maida wa'anda 'yan ta'adda suka kori mutane daga gare su, amma yanzu zakko lokacin Bazoum aka maida su. Yanzu kuma lokacin Cani kuma duk wannan garuruwan kuma an tada su. Eh, garuruwa da dama har wa'anda ma da suke da suna zaman su yanzu duka matsalar ta'addanci ta sa duka an kore su sun koma cikin delivery. Garuruwa da dama sai a zuwa iske ku da garin ku a yi muku abun da ake so, a kore ku, a kashe na kashewa. Kuma yanzu ma halin da ake ciki akwai wahala kaga an yi sati 2 wanda zaka jin an ce an yi sati 2 ba a kai hari ba, akwai wahala. Amma lokacin Bazoum sai ka iske an ce an yi wata 6, wata 4, har fiye da haka ba a taɓa kai hari ba. Amma kuma ba mu iya tsaya mu yi adalci mu faɗi gaskiya abin da ke faruwa ba, sai a ce wai yanzu an samu zaman lahiya. Kenan kaga wannan duka bai kamata ba. Sannan ko maganar da kake cewa wai Bazoum kai kana ganin kamar shi har yanzu baka yarda cewa shi Bazoum in aka sake shi za a tsaya a yi wani abu ko kuma an yi kirarin kawo ma Nijar hari, wannan kuma kamar kai ra'ayinka ne. Amma aka ce a kawo hari, lokacin da duk an ka kama shugaba hari, shina da damar shi ce a kawo mishi ɗauki, kuma shi ce a kawo mishi ɗauki ba shi nufin shi ce a kawo ma Nijar hari ba. Yauwa, shina da incin ya ce a kawo mishi ɗauki na harin da an ka kawo mishi, tunda kusan duk wanda an ka kama hari kusan 'yan ta'adda na suka kawo mishi hari, kuma shina ƙoƙarin a raba shi da su. Da hakan na yi wata magana. Kuma wanda suka ce ya ci amana ƙasa, ai ba su kawo wata hujja da sun tabbatar da abin da suke faɗa a kan shi gaskiya ba ne, babu shi. Yauwa, sannan kuma mu abin da saka ga muna kalubalantar mahi yawancin wanga abubuwan, saboda mun tabbatar da juyin mulki ba alkhairi ba ne, mulkin soja kuma ba alkhairi ba ne. Saboda yau in aka ce za a ci gaba da juyin mulki a Nijar, to kullum haka na za mu, kullum baya za mu dawo, kullum baya za mu dawo. Yanzu misali mukaddara a ce Cani ya zo dan shi ceci Nijar, muna fatan shi kawo muna ci gaba cikin ƙasar mu ko. Yanzu shi kuma shina nan zama zama shina mulki, sai ka iska shi ma wani ya zaka ya mishi juyin mulki. Yanzu kamar masu irin halaye irin haka wanga kamar na butulci, su ma za su iya fitowa su ce ai gwamma da an kai mishi juyin mulki shi ma bai iya ba. To haka na ita rayuwar mu take. Ba mu tunanin cewa wanga abin da aka yi mara wanda dukkan mun imani ba abu na mai kyau ba, mu yi fatan a daina shi. Duk wanda Allah ya ba mulki mu taya shi da addu'a, Ubangiji Allah shi ka shi sa shi muna aiki kuma har shi sabka lahiya kuma a zaɓe wani. In ya yi aiki ka gani ne zan manda duka 'yan ƙasa sai a taru a zaɓe shi kuma ya ci gaba. In kuma aka ga bai kai labari ba, kenan dai zan manda ba za a zaɓe shi, sai a canza wani. Amma aka ce za a bari a ci gaba da juyin mulki a Nijar, babu radda za mu ci gaba. Yauwa, tunda Cani menene sa ka ga yau tsawon wata 9 Cani bai wuce shi hito so biyu ko so uku ba, shina jin tsoro. Har yanzu babu wata jihar da ya sake zuwa banda cikin Yamai. Saboda me? Saboda yana jin tsoro. Kowane lokaci hankalin shi tashe yake, shina jin tsoron a kai mishi hari a ƙwace mishi mulki ko kuma a hallaka shi. To da a ce hanyar adalci ya zo, da hankalin shi kwance zai iya mulki shi zagaya duk inda yake so, kamar irin lokacin Bazoum wanda ko hari an ka kai sai ya zo ya ma wanda aka kai ma hari jaje, ya zo ya gano su ƙauyuka daban-daban shi ke zuwa inda ada 'yan ta'adda shi na kewaya. Akasin Cani wanda yau ko hari an ka kai ko soja nawa aka kashe, akwai wahala ka ji an ce yau ga inda Cani ya hito ya yi ma 'yan ƙasa jaje ko ma ya ma uwayen sozawa ko iyalansu jaje ga abin da ya faru su. Wanda an taɓa kashe soja kusan 80 da goma, an taɓa kashe 50 nawa duka.
Ba mu taɓa ji inda ya hito ya yi musu ta'aziyya ba. To kenan ka gani da na ga sanin wanda in mutum guda an ka taɓa zai iya hita hiya wannan garin shi zo shi jaje, shi ne za ka ce bai kishin ƙasa. Sai wanga da yake cikin ɗaki na, saboda ya juyin mulki ne, saboda ya san irin kurakuran da suka aikata, suna tsoron mutumin da ya zo ya ce musu, ya zaka ya ce duk wanda an ka gaya wani kuskure a gaya mishi, shi bai da sani bai da sabo. Ko wane ne ko kusa da shi kake, in dai har kai wani abu, to in dai shi bai sani to a gaya mishi, zai ɗau mataki. To kaga shi na aka ce ma adalci. To masha Allah, ina ga lokaci na kai ko. Merci beaucoup kuma na gode sosai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ahmad Yaro, duk yadda kake gani kana samun labari daga gidana, na fi ka sani gidana. Na fi ka sani gidana, ni na fi ka sani me yake faruwa Tillabéri. Kafin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo ma Tillabéri ɗauki, ƙasar Nijar ma baki ɗaya zan ce, don ni bana magana kaɗai akan Tillabéri, ina magana har jihar Tahoua Tiliya zuwa na har lungun nan na Diffa. Makarantun da aka kulle, Allah kaɗai ya san iyakansu a jihar Tillabéri. Garuruwan da aka bari aka fita, Allah kaɗai iyakansu. Hawan mulkin da akwai garuruwan da dama ko suka ba su yi ba. Suka wannan ba su yi ba. Amma ina tabbatar maka, ba wai na rantse maka ne don ka yarda da ni, a'a. Bayin Allah na sauraron mu. Idan ƙarya nake faɗi ko kai ƙarya kake faɗi, ana jin mu. Mutane su za su yi mana sakai abin alƙalanci. Jihar Tillabéri ya sami sauƙi, kwanciyar hankali na fitar hankali, abin da baka tsammani. Ba irin mu ba ne wanda ba irin mutane ba ne wanda za su je bariki suna nan shekaru. Rabona da gida bai wuce wata 3, wata 4 da wani abu ba. Kuma na kai kusan wata 3 babu inda ban yawo ba wayannan yankuna. Don haka babu abin da wanda zai gaya mu. Na je na ga wuraren da da baka isa ka je, kuma muna zuwa. Makarantun da aka rufe an buɗe su. Su sojojin sun karɓi mulki bai kai wata 3 ba, an buɗe kusan makarantu 250 fiye da haka. Kullum kuma ƙara buɗewa suke. A lokacin Bazoum dukkan su rufewa suke, babu wannan karatu. Gidajen mai da aka rufe ba a kai mai, gaba ɗaya an buɗe station station ɗin nan, an kai mai ana sayarwa. Wadda wannan gidajen mai da aka rufe su ne 'yan jihar Tillabéri suke amfani da shi suna noman raninsu. Aka rufe su kar su yi noman rani. Sannan ɗazu na ji kai Uzair kana magana cewa, me ake cewa an karɓi kuɗi a hannun China, an sayar mai mai ko menene kaza. Su sojojin nan ku duba, tun da suka zo ba su taɓa yi wani abu ba cikin duhu, duk abin da suke yi suna gaya ma 'yan ƙasa ne. Shekarun kusan 10 wani abu da kuka yi a kan mulki, kun ce kullum kuna tona mai ɗin ganga 20,000. Shekara 12 yana tashi ganga miliyan 86,400. Wa kuka gaya wa cewa 'yan ƙasa ga kuɗin inda ya bi? Ganga miliyan 86,400. Wani ɗan ƙasa kuka ba shi haƙƙinsa ya sani arzikin ƙasarsa ga inda ya bi? Alhali kun ba ganga 20,000 ba ne, ganga 35,000 ne. Ganga 15,000 kun ɓoye shi. Wanda ganga 15,000 zai tashi kusan miliyan 65 da wani abu. Allah kaɗai san inda kuka sa wannan abu. Shi wannan Ahmed sai ke cewa a lokacin Bazoum wata 6 wata nawa ba tashi hankali. A sai dai dama shine nake ta faɗi, ku kuna jin zafi abubuwan da taimako ko ƙoƙarin da ci gaban da zaman lafiyan da Allah ya kama ƙasar Nijar. Kuna jin zafin haka in kuna ji. Ku biyan bukatan ku, ku ji yau ake bama bamai sun tashi a nan, an kai hari a nan, an kashe wannan, an tada wannan, shine biyan bukatan ku. Kuma Allah ba zai taɓa yin haka ba, tunda Allah ne ya kawo wa ƙasar ɗauki. Da shi Bazoum ya wuce zuwa yanzu ne, Da halin da ake ciki, wallahi da ba wannan zance muke yi ba. Ba wannan zancen muke yi ba. To Allah subhanahu wa ta'ala ya san Nijar ƙasa ne na ta musulmai, kuma ba abin da muka dogara da shi sai addu'o'i. Wannan addu'o'in ya sa juyin mulkin da aka yi na da irin juyin mulkin da ka sani shine aka yi. Ko kaza ya mutu a wannan wurin? Idan juyin mulkin da aka yi na da, Bazoum ya isa ya nuna wani taurin kai ko zai nuna wani jarumta? Sannan maganar juyin mulki da kuke ta suka, kuke ta suka, kuke ta suka. Ina zuwa, ina zuwa. Maganar juyin mulkin da kuke ta suka, kuke ta, kar ku manta dalilin juyin mulki ne ya ba ku mulki. Kun san da cewa shi Tanja Mamadu, da an san shi Tanja Mamadu ne, da ku ba ku isa ku karɓi mulki a hannun Baba Tanja ba. Juyin mulkin da Salou Djibo ya yi masa shine ya ba ku dama ku hau karagar mulki. Amma lokacin da shi aka yi wa Tanja juyin mulki, ba ku ce wa juyin mulkin bai yi ba. Shi Bazoum shine wanda yake da speaker yana ta gaya ma duniya cewa sun ji daɗin juyin mulkin daidai ne.
Malam Haruna, a wani
Wanda alhali kuma duk shekarun 10 wani abu da suka yi, har yanzu, har yanzu cikin albarkacin Baba Tanja suke ci. Gaya mun tattalin arzikin da za a ce ku kun tona wanda kasa za ta yi alfahari shi kusan shekara 10.
Ɗan abu kaɗan sai su ce an yi son rai. Na haka yanzu kawai haƙuri tun da mintuna.
A'a, yanzu dai kai ka sani. Zai bismillah.
Masha Allah, yanzu zan komo mu yi magana, Haruna, kamar magana da ka kawo ta man fetur, ka ce wai ana ɗiban ganga 20,000. A zahirance 20,000 aka ce muna ana ɗiba, kai ka ce 35,000, har da ma ka kawo cewa saura a ina aka yi da shi. To, radda dai Cani da kanshi da ya zaka, radda ya yi magana man fetur ya ce duka ganga dubu nawa na ashirin da dama, 20,000 su ne ake ɗiba par jour. Ko cikin 20,000 muna da kishi 25 wanda an namu. Ya ce ya san wasu 'yan ƙasa za su tambaya ina man su an kasa shi. Ya ce to kishi 25 ne an namu, 75 duka na turawa ne. Kuma ka ce wai tarayya wani diploma ta kawo tun da tattalin arzikin da aka hira lokacin Tanja ne. Masha Allah, Tanja ya ƙoƙari, amma kar ka manta shi ma Tanja akwar ne a rubuce, ba a zahirance ɗauki kuɗi ya biya ba, a rubuce ya yi kan bashi za a yi shi. Kuma da ya yi shi a rubuce, shi ne wannan rubutun da kake gani har bis ila yanzu. Shinuwa kaga suke riƙe da wannan kishi 75 cikin 100. Kuma da sun ka yi ganga 20,000 su ne ake ɗiba, wanda akwaran da an kai da Tanja. Yau gashi pipeline da an kai za a ɗibi ganga 120,000. Waye ya kawo ɗarin? Me yasa ba ku magana su? Ganga 100,000 da an ka ɗibo, waye kawo su? 'Yan tarayya ne sun ka kawo su. Ko ba 'yan tarayya sun kawo su ba? Su suka yi makasudin saboda man an ɗibo shi da yawa, yanzu za a fidda shi da yawa. 120,000 gawa a kan pipeline na za su mu aiki. Da ai ba fara ɗibo su ba. A yanzu ne za a ɗibo su su mu aiki. Ko to wa ɗibo su? In Tanja ne dai ya yi wancan ƙoƙari, masha Allah, alhamdulillah, Allah biya shi. To shi ma a rubuce yi akan bashi. Har su Soraz da an kai, an ka saka, an kai matata essence, duka a bashi aka yi su. Wannan bayan Allah su ma suka zaka sun kai nasu gurgudun hali, an ka ƙara rijiyoyin mai, wajen rijiya 30 aka ƙara lokacin tarayya, aka zaka aka ƙara akwar da shinuwa na pipeline ɗin da an kai gashi nan zuwa Benin. Kai kana tsammanin in ba sun kai wannan ƙoƙari ba na pipeline ɗin nan da wannan rijiyoyi, ko an ce musu wajen gama su amshi kuɗi da shinuwa su zaka su amso wajen 200 miliyan, kai an ce maka ma shinuwa za su ba su, ba za su ba su ba. Tunda wanda sun ka zo ba a da, saboda ganga 20,000 ba su ƙara ɗauka waɗanga maƙudan kuɗi su ba su. Kenan duk kowane mulki a haka shike.
Kuma me yasa idan kuna magana sai ku ɗebe bikin mulkin shekara 12? Su na ƙasa me suka yi ma Nijar? Sai ku zaka mu komo. Kun ce juyin mulki ne ba tarayya mulki. To in dai juyin mulki ne ba tarayya mulki, Baba Tanja ma juyin mulki na bashi mulki. Kenan kuma Baba Tanja shine sanadiyar da an kashe Bare. Koko tunda ku tunaninku juyin mulki ne da ba da mulki. Haka ne, saboda ba kwa son adalci. Ku diba ko juyin mulkin da aka yi ma Tanja, ku diba nan Salihu Jibbo aka ce ga kuɗi zunzurutu turwasan miliya. Tanja ya magana su, Allah ɗai san adadin so nawa shi na magana kuɗin nan. Yace a tambayi ministan abin ga shi finance, Lamine Zeine na ce na kanan lokaci a ministan kuɗi, yace a tambaye shi da ran shi ina kuɗin da ya bari na ƙasa na talaka na. Salihu Jibbo ma mai kuɗin nan yadda ya ɓoye su. Tarayyar ta kama Muhammadu su da ya kama, an ka ce Muhammadu su ya ƙi binciken Salihu Jibo, waye mutu waye tashi. To mun ji ya ƙi bincike ne. Yanzu da aka komo sai na ta zaka, ai ba Muhammadu su da mulki ba, ba Bazoum da mulki ba, bale a ce yan tarayya na. To me ya hana har yanzu sun an ƙi magana aje a nemo kuɗi? Ga inda suke kuɗin ma an san da su. Eh al'umma kinan ku duk kullu idan za a magana sai ku kawo mana zancen wai shekara 12. Nijar ko makiyan Allah kake mutum, wallahi ka san Nijar ta canza. In ma kai baka da ta canza ba, duniya ma ta san da ta canza. In ba lokacin tarayya ba, ba a taba ma haɗa abin gashi ba taro na Afirka Nijar ba sai lokacin tarayya. Tunda baka da ma gidajen da zaka aje ko gwamnan jiha, gwamnonin jiha ma ba ku da gidan za ku aje su, balle ku a kiyakin wani shugaban nan ƙasa ko wasu ministoci, a ina ku gansu? Sai lokacin tarayya. Kinan mu ba mu ne da cewa
Tunda dan uwanka ya yi magana, bara in A'a,
A na tsaida.
Kai ka iya.
Ƙyale shi ne ya tsira ya kai minti 6, ƙyale shi ne, na san mutum ne shi amma tun da kai magana.
Ka gani.